مشتملة على أصول الدين الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu haɗu mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gabanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala marubucin wannan littafi Allah ya masa kuma da rahama da shi yara dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatu mu ne gabata mun aje fara aya ta farko a Suratul Ma'ida. A yau muna 7 ga watan 11, 2026 da huɗu, wanda ya daidai da 5 ga watan Jumada Ula 1446. Muna zama na 125 a wannan sura, zama na biyu. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta biyu a wannan sura mai albarka. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tsara ma bayu al'umma sabuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsare-tsare na shari'a a cikin wannan sura mai albarka na rayuwarsu da kuma ibada ta aikin hajji da kuma kasancewa haramin Makka mai daraja da aka hana yaƙa ko faɗa a cikinsa. Allah Ta'ala yake kira ga masu imani ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tuhillu sha'airallahi, abubuwan da Allah ya girmama Ya ce a mutunta su, ya ba su matsayi da girma a wajensa. Kada ku halatta abubuwan da Allah ya haramta cikinsu. Wala shahalar haram, haka wata mai alfarma, watanni mai asu alfarma da Allah ya hana yaƙa a cikinsu, kada ku keta alfarmar da Allah ya sa a cikin waɗannan watanni ku da yin yaƙi a cikinsu. Duk da malamai suna da saɓani game da yaƙi a cikin waɗannan, cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yaƙi waɗansu jama'a cikin waɗannan watanni, amma wasu na bayar da hujja cewa fara yaƙi na abba ayi cikin waɗannan watanni, amma idan aka yaƙe ku aka kawo muku hari to ku kare kanku. Walal hadaya, haka abin nan kar ku halatta hadaya sai ta kai inda Allah yake cewa a yanka ta. Walal qala'ida, ko abin da ake ratayawa ga dabbobin hadaya don alama. Walal amin albaitul haram, haka kar ku hada waɗanda bayan Allah da suka fito domin suna niyya zuwa ɗakin Allah su yi aikin haji, ku kange su ga aikin haji ko umra. Duk waɗannan abubuwa na da Allah ya ba ke jan kunnen masu imani waɗanda abu su hanyar Makka da su ba da tsaro da kariya da aminci ga waɗanda a hanya su sauka Makka a cikin aminci da lahiya. Waɗanda sun fito yabtaguna fadalan minan rabbihim, suna neman falalar ubangijin su wa ridwana da samun yarda Allah. Allah ya ce fadalan min rabbihim, falala daga ubangijinsu kuma wa ridwana da yarda Allah. Ashe mai aikin haji yana iya zuwa da kayan kasuwanci, ya nemi falalar Allah, kuma shi aikin haji ya samu ya nemi yarda Allah. Allah ka ba musu duka. Wa idza halaltum, idan kuka ƙara aikin haji, fasdadu, yanzu an koma halin jiya, wanda adda hali, wanda adda dama, wanda sana'a ce farauta, an ba shi dama shi farauta in ba haramina ba. Kuma Allah yake jan kunnen masu imani, kada ku yi ramuwa. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada ƙiyayya ko hushi ko gaba da tsakaninku da waɗansu mutane ya ɗauke ku an saddukum dan sun kange ku an masjidil harami ga masallaci mai alfarma, an ta'ata ku yi ramuwar gaya gare su. Saboda Annabi ya hito zuwa abin nan umra a Makka, kahirai sun hana Annabi dama ya shiga Makka. Yan kwanuka, shekaru yan kalilan, ga Makka ta zo hannun manzon Allah. Kada ku yi ramuwar gaya ga waɗannan suka yi muku wannan abin. Wa ta'awanu alal birri, bayan Allah ku taimaka akan da'a, saduwa da umarnin Allah, wata da tsoron Allah. Sun ce kalmatu birru da taqawa, suka ce kamar kalmomi na mutaradifa ko masu wakiltar juna. Idan aka ce wa ta'awanu ala taqawa, dama taqawa ittisali awamir wa ijtinabin nawahi, saduwa da umarnin Allah da su hannun Allah, ko ita wuƙaya ta daga hana mutum ya faɗa ma abin da haramu, tana kange ka kare kanka ga abin da ka kaɗa hukuncin Allah, ita a taƙawa. Amma suka ce idan suka zo jere ga juna, to ana fasala albirru ittisalil awamiri, ku yi aikin da Allah ka so, wattaqawa ku bar aikin da Allah ba shi so. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, ya bayan Allah kar ku taimaka ga dukkan wani aiki na saɓon Allah. Allah ya ce ku taimaka ga aikin da'a. Ashe ana iya taimaka ma juna ga ayyuka, amma taimakon da ɗan adam ka iyawa, taimakon mai gomin, taimakon ba ni kaza, taimakon kaza, taimakon da ba abu da sai ga Allah shine taimakon da aikin Allah ɗina. Amma ta mu'amala rayuwa, ba ni kaza nan, ashe mun kaza nan, taimaka mun kai mun kaza ga inda wani, wannan ta'awuni na da juna ke yi. Taimakan mu gina masallaci, taimaka mu yi kaza, taimaka mu yi kaza, wa'azi, domin wa'azin ai taimake ni yana ga alaran ga mai jan wa'azi, ba ta'awuni na ba. Kaga duk ashe ana taimaka ma juna ga ayyuka. Amma wala ta'awanu alal ismi, kar ku taimaka ga saban Allah. Duk abin da ake ta alfarma Ubangiji, bid'a da aikin bid'a da saban Allah da nau'ukan saban Allah, ka ba da gidanka ko ma'urinka ko wurin sana'arka a yi wazi gidi ko ai kiɗi ko ai rawa ko ai saban Allah ko ai wani diji ko ai wani dina ko ai wani wane ne ko ai fikinik, duk wurin da yake da iko Allah hana ma haka ba da taimaka a sa'a mu Allah. Matsakar kana da iko ga wuri to ka hana, Da bid'a da saɓon Allah kowane iri na aiki ga kowane bawan Allah na ya hana wanzuwarsu da ci gabansu. Don Allah cewa kada ka yi, in ka yi fa da Allah haka faɗa. Allah ce ka taimaki aikin ɗa'a, za a wa'azi ba da gudunmuwa, za a wani aikin Allah ba da gudunmuwa, za a ku taimaka a yi kaza na alkhairi na taimaka ma juna na addinin abin da Allah ka so ku je. Amma abin da ya shahi saɓan Allah kada kunya ta rihe ma. To yanzu irin wani muna tare da shiya ya ce in ara mai wuri na shi ƙiyin kaza, to ai ni wala jin kunya na kai. To baka ji kunyan Allah ba shi. Kuma Allah shi ya baka abin da duk ya baka da za ka saba ma Allah da shiya. Ba a jin kunyar ɗan adam don gudun kada ka saba ma ɗan adam. Aisha Allah shi ƙara mata yadda take cewa man abin man taraka nasa, to hadisin ne ya laƙe, bi ma'ana wanda ya ji tsoron mutane ya saba ma Allah, Allah na bari ne ga mutane. Wanda kuma ya ji tsoron mutane ya bi Allah saboda hushin mutane, ya yarda hushin mutane da ya saba ma Allah, shi ko Allah na tsare ga sharrin mutane. To ka ga akwai aiki a kanka. Kada ka ba da gudunmuwa da kafa ga duk wani abin da aka ce ma saɓon Allah ne, matuƙar kana da iko. Da iko ne Allah ya baka, ko wata dukiya ce Allah ya baka, ko wata dama ta Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka wa saɓon Allah illa. Ko ba ka iya hana shi gaba ɗai, to ka zan ka rage mai ƙarfi da wanzuwa gwargwadon halin da Allah ya baka. Amma taimaka ma saɓon Allah, ka ce to ai babu ruwana, su sun ka taimaka ni kuwa ba san abin da aka yi ba. Mu haka wanga bayani dan adam in ka ta inda Allah baka da ansa da ka ba Allah irin wanga wallah. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wattaqullaha, ku tsarci Allah ya ku bayan Allah, ku bar saba ma Allah da taimaka ma saban Allah, ku zan masu saduwa da umarnin Allah da aikin da ta shi shi hai umarnin Allah. Inna Allaha shadidul iqab. Dan adam ko duniya bai iya maka komi, iyaka ta hihuci wai wani ka nace hara motsa ta wai mutum wuri wai wurin kaza ya ce ba su, iyaka ta hihuci da kaya, amma bai iya ma komi. Amma mai uquba Allah, Allah ta'ala ya sa mu gane. Yaqulu ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ta'ala ce kuma su imanu, la tuhillu sha'air Allah, kar ku halatta abubuwan da Allah ya mutunta da a girmama su, muharrimatihi, abubuwan da Allah ya haramta, allati amarakum bi ta'zimiha, abubuwan da Allah ya umarce ku ku girmama su, wa adami fi'liha, ya hana ka ku aikata su. Wannan hayu yashmilu nahyi an fi'liha, hanin ya hana kada ka aikata, wannan hayu an itiqadi hilliha, kuma ya hana kada ka kudurta wannan abin halal ne. In sabon Allah na karka da ka da cewa kudurta to wannan abu ai ba komi. Wa huwa yashmilu nahyi an fi'l qabih, wannan ya game dukkan wani sha'air aikata mummunan abu, wa itiqadi da kudurta shi. Wa yadkhulu fi zalika nahyi an muharramat ihram, ya shiga cikin wannan hani daga dukkan abin da Allah ya girmama na aikin haji na harami din, wa muharramatul harami, da kuma na harami filin Makka din inda aka hana haji ciki, da kuma shiga ka cikin aikin haji, to duka mutunta kowane zaman ka alhaji an haramta ma aikace aikace. Sannan ita farfajiyar dajin Makka an hana taba shi, duka wannan ya shiga. Wa yadkhulu zalika ma naqasa alaihi, ya shiga cikin wannan abinda ma nassa alaihi, abin da ke nasa akai nan da ke cewa wala shaharul haram, shi ma sha'airul lahi na ya shiga ciki. Kada ku keta a waɗannan watanni masu alfarma, la tantaki huwa, ka keta su bi qitali fi, da yaƙi cikin sa, wa ghairihi min anwa'i zulm, da sauran wani aikace aikace na zalunci kada ka aikata su. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce inna iddatul shuhuri inda Allahi, haƙiƙan ƙirgan watanni a gun Allah 12 shaharar, wata 12 ne, fi kitabillah, a littafin Allah, yawma khalaqa samawati wal arda, tun halitta samai da ƙasai Allah ya ce watanni guda 12 ne a duniya, suna ka zagayawa ɗaya bayan ɗaya, kowa haka ya ta cimma yau da gobe da ta mai da waɗanda watanni aka ƙare da shiya. Minha arba'atul hurum, daga cikin su akwai watanni huɗu masu alfarma. Zalika dinul qayyim, wannan shine addinin Allah madaidaici. Fala tazlamu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunan ku cikin waɗannan watannin da Allah hana yaƙi ciki. Wa jumhur min al ulama, mafi yawan malamai suna cewa ala annal qital fi ashhurul haram, Shine kar ku zalunci ko shine yin yaƙi cikin wannan watanni masu alfarma. Suka ce amma wannan aya mansukhun bi qaulihi ta'ala, an shahita inda Allah ka cewa wa idan salakha al-ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma suka wuce, faqatul mushrikina haythu wajadtumuhum, ku yaƙi mushrikai duk inda kuka samar da suwa. Wa ghayra zalika min al-ma'lumat, da sauran waɗansu abubuwa waɗanda asalin wanda ba nan ba, allati fiha amrun bi qitalil kuffari mutlaqan, wa inda ayoyi na nan sun zo wasu umarnin da a yaƙi kahire mutlaqi babu qaidi, wa wa'idin fi takhallufi an qitalihim mutlaqan, da kuma waɗanda suka zo ga kace game da fashi da yaƙar kahire kai tsaye, ba a ce banda lokaci kaza ba. Wa bi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qatala ahli ta'ifa fi dhul qa'ida, cewa kuma annabi ya yaƙi mutanen Ta'ifa a watan Zulqa'ida, kenan ya gwada cewa an shahe waccan aya da aka haka. Wa huwa min ashhurul hurum, alhali Zulqa'ida yana cikin watanni masu alfarma. Wa qala al-akharun, wasu malamai suka ce inna nahaya min an al-qital fi ashhurul hurum, harin da aka yi yaƙi a cikin watanni mai alfarma gairu mansukin li hadhihi al-aya, ba a shahe su ba, yana nan daram akan wannan aya. Wa ghairiha mimma fihi nahyu an zalika al-mahsusi, da wani wannan don abin da aka yi nahayi na keɓanta. Wa hamalun nasusa, sun ɗauki waɗannan nasan mutlaqan alwarida ala zalika, ayoyin da suka zo waɗanda suka zo mutlaqi ba su ƙayyade suka ce banda kaza ba. Wa qalu, suka ce muqaddil yahmilu ala al-muqayyid, ai da ma ana ɗaukar ƙa'idar malamai na usulul da fi tafsiri, ana ɗaukar mutlaqi akan muqayyada a fasarata, domin in abu ya zo idlaqi wanda ya zo ƙayyadi, kenan wancan idlaqi da aka ce ku yi umarni ne kawai, amma a wuraren da aka yi ƙaidi to su ka ƙara fasara mana abin da waccan aya ta ɗauki mai idlaqi. Wa fasala ba'dhum fa qala, wasu ma suka fayyace suka ce la yajuzu ibtida'ul qitali fi ashhurul hurum, ayo abin da yake ciki bai halitta fara yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Wa amma istidamatihi wa takmilihi, amma ana cikin yaƙi an fara shi har watannin alfarma suka shigo, a ci gaba da yaƙi har a kammala shi, to wannan ya halitta idan kana awwaluhu fi ghairi, in dai an faro shi ba cikin watannin alfarma ba, fa innahu yajuzu, shi halitta. Wa amalul qital nabi, don haka suka ɗauki cewa yaƙar da manzon Allah yi li ahli ta'ifa akan mutanen ta'ifa ala zalika akan haka ne, li anna al-awwal qitalun fi Hunain, don farkon ya kasu ya fara yaƙi ne tun daga Hunaini ne ya fara ya wuce ta'ifa fi Shawwal, a cikin watan Shawwal shi an ka fara wannan yaƙi. Wa kullu hadha fil qital alladhi laysa al-maqsud anhu daf'un, dukkan wannan yaƙa a cikin su wanda yake baya da makasudi na tunkuɗa, in dai ba kare kankana ba shine an ka hana. Wa amma alqitalu daf'i, amma ya ƙana tunkuɗa ka kare kanka ga sharrin arna, izabta da al-kuffar muslimin bil qital, idan arna na suka fara yaƙa musulmi suka kawo musu hari, fa innahu yajuzu lil muslimin al qital, shi kan wajibi na musulmi su tara kansu ga kahirai daf'an an da su kare kansu fi shahr al haram, a cikin watannin alfarma ne au gari ko nasa, bi jima'il ulama, wannan haɗin malamai sai da wannan. Allah ya ce walal hadila walal qala'id, haka ku girmama hadayoyi kar ku taɓa su da kuma qala'id waɗanda aka rataya ma dabbobi na alaman hadaya ne. Wala tahillu hadaya allati hadi ila albayt haram, kar ku halatta hadaya wadda aka kargado zuwa ɗakin alfarma fil haji ga aikin haji a mata ko ga umra aw ghairiha ko waninta minan na'im wa ghairiha na dabbobin ne ba da wasu ba, fala tasadduhu an wusul ila muhallihi, kar ku tara waɗannan dabbobi da aka koro zuwa abin nan wurin yankan su, ku tare su ku hana akai can. Wala ta'khudhuhu, kar ku kama waɗannan sau abin nan dabbobi bi sarqati aw ghairiha, a sata suna za ku yi ku tare a saman hanya saboda an gargaɗo ku irin jaye masu aw ghairiha ko da wani ina kaga dabba ce ta hadaya ta kuce mai ita, to kada ka riƙe ta ai kai kasa mun banza, a gargada ta ta inda aka buƙata a kai ta. Wala taqasaru bihi, kada ku taƙaita kansu. Wala tahmiluhu ma la yadiku, haka kuma ku masu dabbobin da kar kora raƙumarka ko raƙuminka za ka je aikin haji da shi ya ka ɗaura mai hadaya, to kada ka ɗora mai kayan da bai ima, khawfan min talafihi qabla wusulihi ila mahallihi, dan gudun kada dabbar ta halaka kamin ta isa wurin da za a yanka ta. Bal azmuhu, ku girmama wa'annan wuraren da aikin da Allah ya sai ya ku ga wa'annan dabbobi.
Wa azmu ma ja'u bihi, kuma ku girmama abin da ya zo da shi ya. Wala qala'id, haka Allah ce kar ku daba dabbobin da kuka sanya ma rataya. Haza nau'in khas min anwa'il hadaya, shi ma nau'i na keɓantacce cikin nau'ukan hadaya. Wa huwa al-hadayun alladhi yaftalu lahu al-qala'id, shine hadayar da mutum ke daura ma wata rataya au ora ko aza mata wani gare, wa yaj'alu fi anaqi, ya darba ga wuyanta, izharan ish'arillah, don bayyana wannan dabba ta Allah ce. Wa hamlan linnasi ala iktida'i, da kuma koyi ɗaukan mutane su yi koyi ga yadda kowa mai zuwa aikin haji to ya sai waɗannan hadaya ya koya zuwa ga Allah. Wa ta'aliman lahu li sunna, da karantar su da sunnan manzon Allah ta karantar. Wa la ya'rifa annahum hadin, kuma an sanya mata wannan rataya ne don a san cewa hadayata fa ya harimu ta haramta ga kowa kai ta bata. Wa li hadha qala taqalidu kana taqalidul hadi min as-sunna, don haka ya zama rataya hadaya shin a ta rataya ma hadaya a rataya shina daga cikin sunna. Wa sha'air masnuna, kuma alama ta wadda suna ta tabbatar da ita. Wala amin albaitul haram, haka Allah ce kar ku tare bayan Allah da suka fito suna ne ɗakin Allah za su je su yi aikin haji. Alqasidina lahu, masu nuhin su isa ɗakan ƙaba don su yi aikin haji, kar ku tare su ku hana su isa. Yabtaguna fadlan min rabbihim, suna neman yarda ubangijinsu, wa ridwana da Allah, suna neman fadlan Allah da yardarsa. Ai min ƙasa da hadal baitul haram, wa'anda ke niyyar isa wannan ɗaki mai alfarma, wa qasduhu fadlullahi bil tijara, suna niyya ce da falalar Allah ta kasuwanci, wa makasib la mabaha, da cirwa ta halas. Aw qasaduhu ridwanillah, ko suna niyya ce don neman yarda Allah bil hajjihi wa umratihi, da hajji ne da umratai, wa dawafu bihi ne dawahin sa, salatu da sallah a cikin sa, wa gaida da wani ɗauka da za su yi min anwa'il ibadati, nau'ukan ibada. Wala ta'taradu lahu bisu'i, kada ku gitta ma bayan Allah da aka hanyar zuwa aikin haji da mummunan aiki. Wala tanhanuhu, kar ku hane su, bal akramuhu, ku girma bayan Allah da asaman aikin hanyar aikin haji. Wa azzamul wafidina za'irina li baitil rabbikum, ku girmama wa'anda suka iso inda kuke masu ziyarar ɗakin ubangijinku. Wa dakhala fi hadha al-amru bi ta'min turqi, wannan yana shiga shine ba da umarni da ba da aminci ga hanyoyi al-mausulatu masu saduwa ila baitullahi, zuwa ga ɗakin Allah. Duk wurin da hanyar Allah ne, to waɗanda a zauna bisa hanyoyin nan su ba da kariya da gudunmuwa ta gwamnati da su al'ummar, kada mahajjaci ya samu cutarwa. Waje alal qasidina lahum mutma'innina, ku sanya wanda ka niyya isa ɗakin Allah cikin natsuwa, mustarihina, da ku cikin hutu, ghairul khaifina ala anfusihim, kada ya zama suna tahiya suna jin tsoro kawunan su, min qatalin, na kama su, wa ma duna ko abin da bai kashi ba, wa ala amwalihim, wala ala amwalihim, kada a taɓa dukiyar su, min maqasin wa nahabin, na kwacewa da yi musu yaɗe a an ci abin su, wa nahu zalika da muka danga. Wa hadhihi al-aya al-karima, wannan aya mai girma, mansusatun bi qawlihi, tana abin da makhasusa ta kibanta da Allah cewa ayyuhal ladina amanu innamal mushrikina najisun, ya kuma su imani ku sani kahirai najasa ne. La ya qarabul masjidil haram, kar ku sake bar su daki mai alfarma ba'ad amin hadha, bayan wannan shekara da annabi yake magana a wannan aya tana sauka. Fal mushriku la yumkinu min dukhul ila al haram, mushrikan ba su da dama su shigo Ka'aba har yau. A duk wanda ya rubuta ta aikin haji ya sa wani addini wanda ba musulunci ba, ba a bari ne ta yi. In za kana dole ka sa musulmi kake, amma da ka samu kanka wata abinan siffa ta ba musulmi ba, to ba a bari. Don hina duk duniyar musulmi ta itilaki yan ahmadiyya su wasu aikin hajji, don su kai tsaye ba su da kojin sun ce annabi gare su nasu da littafi ga nasu, su zuwa cikin musulmi. Amma duk wani mai shubha ya yarda da Qur'ani da annabi sallallahu alaihi wasallam, inda shubha ta shiga can ta shiga tsakanin shi. Wa tahsis hadhihi al-aya bin nahyi an ta'arud liman qasada baitullah, an keɓance wannan aya da hani ga kada a gitta ma masu niyyar zuwa ɗakin Allah, ibtiga'il fadlillah, suna neman fadlillah Allah wa ridwani da yasa, yadullu ala anna man qasadahu, wannan yana nufin dukkan mai nihi isa ɗakin Allah, liyal hida fihi bil ma'asi, kada a za a bi wuce wuri da saban Allah, fa innahu min timami ihtiramillahi, shina daga cikin girmama Ihtimamin harami, girmama haramin Allah. Kar ka je ɗakin Allah, a wajen ɗakin Allah a ce nan za ka saban Allah. Ba girma ɗakin Allah ba, ba girma Ka'aba ba, ba girma garin Makka ba, waɗanda an hana saban Allah ciki. Saban Allah a kowane gari yana da girma, kuma mai shiya yana cikin hushin Allah. Amma saban Allah a Makka da Madina ya ko ina haɗari. Shi lullunkawa akai, lullunkawa yadda lada aka lullunka ma an kai aikin da'a a Makka, haka saban Allah a Makka da Madina aka lullunka ma. Allah ka tsare mu. Wasan da an hadhihi hala da kange su daga cikin wannan hali, an ifsadil baitullah, da yin barna a cikin ɗakin Allah, ku hana su. Yanzu waɗansu ka biyan kuɗi su biya take su hau jirgi, ba su kojin tsoron saman iska Allah ya waje jirgin su haɗu ƙasa. Su sauran alhazai kowa bai tashi da niyya ta yi, saboda sun da niyyar Allah. Kai da za kana saban Allah, sata ko zina ko luwaɗi, kai ka san kayan mutu haɗari, amma wannan haɗari bai damuwa ta yi. Ya je ɗakin Allah wai luwaɗi ya kai shi, yana dibin ɗakin Allah, ko zina a inda ɗakin Allah, ko wani aikin ɓarna, wani sata ya kai shi ɗakin Allah. Bayan Allah na labbaika lahumma labbaika, karɓa ka Allah, karɓa ka, shi ko hina na hina buɗe ta bukuru su zage masa kuɗin da gare su, ya sa su kuka. Allah ta'ala ya sa mu gane sata ko ina haramun ta, kuma ko ina ta da ciwo. To balle ka taimaka baka da kowa, baka da komai, guzurinka an ɗebe, ba an tukunta ka ba. Allah ka shirya da al'ummar mu. Kama qala ta'ala, kamar da Allah cewa wa man yurid fihi bi ilhadin, duk wanda ka niyyar ɗakin Allah da barna, bi zulmin, na zalunci, niziquhu min azabin alim, za mu ɗanɗana mai azabar Allah mai raɗaɗi. Allah ya kare mu. Walamma nahamu an saddin an saida fil halil ihram, yayin da Allah ya hana bayu ne kada su yi farauta suna cikin harami, fa qala, ya ce fa idza halaltum fasdadu. To yanzu in an ƙara aikin haji fa, dama aikin da aka hana ku farauta saboda kun shiga ɗakin Ka'aba kuna ɗauke da harami kuma kuna cikin haramin Makka. To yanzu an ƙare fa, baka cikin aiki, hukunci ya kuma yadda al'ada take. In sana'a ka farauta ta, yanzu ga hili ga mai doki. Idza halaltum ainal haram, idan kuka kalwale aikin haji, bil hajji wal umra, da hajji ko umra, halala lakum isdiyadin, ya halatta gare ku je ku yi farauta ku. Zala zalika tahrimu, wannan haramci ya gusa dan ba na dindinna ba. Wal amru ba'da tahrimi, an ba ku umarni bayan haramci. Yuridu al-ashiya ila ma kanat alaihi min qablu, yanzu ana ne a maida kowane al'amari kamin yanzu yayin da yake. Yanzu kowa ya koma ya je hiwata ta yi. Wala jaramannakum shan'ana qaumi, ya ku bayan Allah, kada dan kana da damuwa ko kana da wata damuwa ta ko wace iri ta ya dan ka kiwa wani adalci, an saddu ko an masjidil haramun, ku kange su daga masallacin Allah mai alfa, an ta'adu ku wuce wuri. Wannan kalla irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiri daga Makka, daga Madina, ya ci fage mai nisa ta yau sati 2 a ƙasa, sai da ya kawo gashi ga Makka, amma mutanen Makka suka ce annabi bai shiga Makka. Yana ji yana gani kuma yayi da aisul kuma a koma. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, shin ba ka ce mu aka gaskiya muke bin Allah laka da muwa? Yace in. Shin ba ka ce Allah zai muke ba? Ce awo, Allah zai muke mu. Amma ya ce min yanzu ga zai taimake mu. To misa za mu koma mu shiga ko da wuta ko da ina? Annabi ce ku yi kwan taron da duk Allah ka san a shiga shiga za a yi. Da Allah ya kwanuka yan kaɗan da Allah ya kawo lokaci ga sahabban annabi sun mamaye duk garin Makka gaba ɗaya. Don haka haƙuri shine komai. Abin da ka so in faɗa a nan yanzu, bayan Allah aka ce kar ka hana su suwa Allah, duk da kar sun yi maka ba daidai ba, ka karama. Allah suka saba ma, annabin Allah suka tare, amma an ce ka arama. Kai yanzu da kun raba fati, kowane irin shiri kana kula da mutum, da kun raba gari, da kun samu saɓani da kai da wani, da ya hana ma loma tuwo, in za a kulla ma shiri, kai ku za a kulla mai shiri. Abinda aka so mutum ya yi ma sharri, kai imi alheri, bar shi da Allah. Ai Allah ya ga abin da ya ma. Da biyan Allah da biyan kawai ya sa hannu, ya kisa hannu ka samu alheri, kai same hannu in hina zama gwamna zan gwamna. In ya san kunya ya jita ko haka ba, kuma bayan ya jita sannan shi Allah ya san kayi abin da ya ce, shi ko Allah shi zai biyan ka. Shi ko sharrin da ya hina can hina jira ne.
Ya taɓa ma shari lokaci kaza. Don haka wannan ramuwar gayya da muka wa kanmu, muna gwada Allah bai isa ba, mu kawai kamata mu a saukan mu. Wuta na ba su anniya ba. Ko da ka bi Allah, ka ga irin wannan zambar kwa junanku. In wani ɗin da ba fati ba kai ba, ko ɗan uwanka kana kulla ma sharri a saukar da shi da wani kujera ko ai mami, wallahi bai tada musu ai mai kaza. Kuma ba wani fati da bai wannan. Har in mai gida bai bari, sai ce Allah mai gida na bai bar ayi. To ya kamata ita duniya abincin kowa bai wuce nashi. Ko kayi sheri kana ganin kamar ka hana wani, kila sanda kawa wani sheri sa'an nan zai zama arziki gare shi. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka dan an yi raba fati, babu la sharika lahu fatin Najeriya. Dama akan shirka an kaza shi. Ko akan shirka an kaza ba? Fati nawa akwai cikin takardar ku ta zaɓe ku da ka zaban? Eh?
Wajen 70 da wani ko.
70? Ka ji akwata ma yawa. To ka ma inda an ga shirka 70 aka ce ka ce dole sai an fati guda.
Kuma kowane da constitution.
Babu wanda an ka ce ka ai. Dokar ƙasa ta ba da kowanne dama ka yi.
Ƙwarai.
Kuma ma in an ka ce an yi fati guda, har kai ɗan fatin cuto da kai. No science. Yau a ce Sakkwato mulmule fati guda na, wallahi har kai ɗan fatin ma ka samu alfanin fatin, don an san kowa da kai za a yi. Ashe ɗan adawa ya ma taimaka ma, don da ɗan adawa na an ka san ka, da ba ɗan adawa da ba san ka ba. Masu salon magana suna cewa shi mulki sai an gama da ilimi, an gama da masoyi, an gama da maki. Don wata barna masoyi ɗaya ka faɗa ma ka gyara. To kuma akwai ɓarnar da masoyi bai faɗa ma, ɗan adawa ka faɗa ma. Ana cikin ka ka caɓa sai masoyi na kariya, shi ɗan adawa buɗewa ga shi faɗi. To ka ji gyaran ka sai ka tafi gyara, ba shi kenan ba. Dama na sai ka samu, sai ka samu. Allah ta'ala ya samu gane. Wala ya hamalanakum, kada ya ɗauka buguzu ba qaumin, don kuna kin waɗansu mutane, wa adatun qiya da suwa, wa adda'uhum alaikum, da ƙetare iyaka suka yi akan ku, haysa saddukum an masjidin, ta yanzu kan ya kuka shiga ɗakin Allah, ala itida'i alaihi, ku ƙetare iyaka akan su, dalaban li shifa'i minhum, don neman ramuwa akan su. Fa innal abda alaihi an yaltazima al-amr Allah, bawan Allah na gari hina akai na hibi umarnin Allah, wa yasluku tariqul adal, ya shiga hanya ta adalci, walau juniya alaihi, ko da an yi mai aibi, aka ji mai na aka raunana shi, aw zulima wa atada alaihi, ko aka zalunta aka ƙetare iyaka alaihi, fala yahillahu an yakziba ala man kadhiba alaihi. Bai halitta wani yayi ma ƙarya kai ma kai kamar ƙarya, yayi ma ƙazahi kai ko kai mai ƙazahi, wai ko rama. Wa yakhunu man khanahu, ko ka yaudari wanda ya yaudare ka, a'a, bar shi da nashi kaya, kai tsaya ga adalci. To amma ka ga mu yanzu in kana son mutum ma ko ƙarya sai ka kare mai ƙarya tai, saboda namu na to tare shi miki. Kana jin mai gida ya barka barna, amma wai kai na ka tawa kare mai gida, ba a cewa mai gida ya barna ya kuskure. Annabi na in ya barna barna ta ba kai da ka kariya ba. In duk sakwata mun ka ce abin da wani ya yi daidai, in wajen Allah ba daidai na ba, nan ba daidai ba wallahi. Idan kuma ya yi daidai in wajen Allah daidai na, don sakwata mu tare mu ce ba daidai ne ba ne, a wajen Allah daidai ne kuma shi ne daidan. Faɗan mu iyaka aikin manza ne. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ya bayan Allah ku taimaki ƴan uwanku akan da'a, aiki nagari na umarnin Allah da tsoronsa. La'ina ba'dukum ba'dan alal birr, ku taimaki junanku akan juna akan da'a. Wa huwa ismul jami'i li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Abinda a da'a gamammen suna ne, ya game dukkan abin da Allah ka so da shi ya. Min al-a'mal az-zahira wal batina, na ayyuka na bayyane da na ɓoye. Min huquqillahi, na kula da haƙoƙin Allah, ku taimaka ma juna a ga aikin Allah na haƙoƙinsa. Wa huquqil adami, kuma ku taimaka ga haƙoƙin ɗan adam, ku ga ya sadu gare ka a zaluntai. Wattaqawa fi hadha al-mawdu'i ithmul jami', ita ma taqawa a wannan bagire suna ne gamamme. Litarki kulli ma yakrahu Allah wa rasuluhu, ka bar duk abin da Allah ba ya so da manzonsa. Min a'mal zahira wal batina, na ayyuka na bayyana na ɓoye. Wa kullu khaslatin min khisal alkhairin, dukkan ɗabi'a ta gwari.
Ma'amurin bi fi'liha, aya ga ta ce kai ƙoƙari ka aikata ta. Aw khislatul min khisal shar, dukkan wata ɗabi'a mummuna, ma'amurun tana umarni bi tarki haka barta. Fa innal abdul ma'amurun bi fi'liha bi nafsihi, kai kanka kanka an umurce ka aikata aikin ƙwarai. Wa bi amanati ghayrihi alaiha, kuma in ka ga wannan aiki na gari ka taimaki akan ta, min ikhwanihi almu'minin, ɗan masu imani, bi kulli qawlin yub'athu alaiha, ga dukkan magana da ka saburar da al'umma su aikata aikin alheri, wa yanshitu laha, ko samu nishadi wurin aikata sa. Wa bi kulli fi'l kadhalika, haka kowane irin aiki zaka aikatawa wanda ka sa al'umma su ƙoƙari su aikata aikin ƙwarai, ka yi shi, yana daga cikin aikin ƙwarai, ka yi kuma ka taimaka ma wani. Wala ta'awanu alal ithmi, kar ku taimaka ga sabon Allah. Wa huwa tajri'i alal ma'asi, shine ayi juriya ana ganin sabon Allah amma a kince ido ayi. Allati ya'thimu sahibaha wa yajrahu, wanda mai ita ka samun laihi a wajen Allah, ya samu aibi a wajen Allah. Wal udwan wa huwa ta'addi al khalqi, kar ka mai ƙetare iyaka akan bayan Allah. Fi dima'ihim, kar ka taɓa ƙetare iyaka, kar ka taɓa jinin su. Wa amwalihim, kar ka taɓa mai ƙetare cin dukiyar mutane. Wa aradihim, da mutuncin mutane dan biyan buƙata ka ta duniya. Wa kullu ma'asiyatin wa zulm, wannan aya ta hana dukkan wani sabon Allah da zalunci. Yajibu alal abdi, ya zan wajibi ga bawa, kafa nafsa, kai kama kanka ka kai waɗannan zalunci da sabon Allah. Aw i'anatin gairahu, ko ka taimaka ma wani ka ala tarkihi, gaba da saba ma Allah, kaka yadda ka taimaka ma wani ga wani aikin zalunci ko sabon Allah. Wattaqullaha, bayan Allah ku tsarci Allah. Inna Allaha shadidul iqab, dahir Allah mai tsananin ukuba ne. Alaman asahu, ga wanda saba mishi. Wa tajara ala muharimihi, wanda ya juriya ya kaurin ka yasa ya keta hurumin Allah. Wa hadaru muharimi, ku ji tsoron keta hurumin Allah. Li Allah ya hillu bikum iqabin, kada ukuba ta sauka gare ku, ajilin wa ajilin, mai gaggawa ko mai jinkiri. Allah ka tsare mai kowace. Allah ya ce:
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala cikin tsare-tsaren da ya kawa bayu na yi na wannan shari'a addini na samha'a mai sauƙi daga Allah, yana bayyana musu cikin waɗannan aya mai girma abubuwan da Allah ya halarta musu da kuma abubuwan da Allah ya haramta musu. Sai Allah ya tsami haramun yake bayyana ta don ita aka kaɗan, ya bar halal. Duk abin da bai ambata ba halal na, ka je kai amfani da shi ka ce shi. Sannan kuma Allah yake ambatawa cikin wannan aya barazanar arna da bubukaninsu ya yanke, sun tabbata musulunci ya fi ƙarfin rinjaya kowa. Tun a musuluncin ga yana cikin gora a ɗaki ɗaya, a ƙofa ɗaya, ya hito ya kai ɗaki biyu, ya kai uku, ya kai huɗu, duk yana a Makka. Ya wuce ta tsaya Makka ya kai Madina. Yau ga musulunci ya mamaye duk ƙasashen Larabawa, Makka da kanta ta zan hannun musulmi. Ga manzan Allah yana tsaye yana huɗuba a Arfa, sai ga wannan aya tana sauka. Malamai na kiran wannan aya aya kammala addini. Da gare ta ayoyi 'yan kaɗan suka sauka bayan A rayuwar manzon Allah, Allah ya mai rasuwa. Kuma daga wannan aya ba a sake ba da wani umarni na aiko a bari ba, sai dai aya suka zo duka takariri na da ƙarin bayani, ba wata zo da wani umarni sabo na ibada. Don hina ita wagga aya su kiranta aya kammala addini, an wa addinin Allah su tam, ba duk abin da bai zo ba nan addini bai kuma zo addini. Kuma ranar na annabi ya hajjin ban kwana, yayi huɗu ba doguwa shamila, ta kumshi komai da komai na rayuwar al'umma, na bayanin ƙarshe da ban kwana ga al'umma ta da tahiyya doguwa zai shiga. Allah ka samu haɗu shi can inda za mu haɗu a gidan aljanna. Allah ta'ala ce hurimat alaikumul maitatu, ya kuma su imani an haramta muku cin masai, abinda duk ya mutu ba da yanka ba na shari'a an haramta muku ci ne. Waddanmu haka an haramta muku cin jini biyuka wanda aka yankawa a tara a mahauta ko kwata yanka, jini na tsalala a yi amfani da shiya, wasu na ce mai an tawaye ko mai za a yi da shi dai, wannan jinin haramun ne. Wallahamul khinzir, alade an haramta muku ci ne, da ƙashin alade da naman alade da fata alade da komi haramun ne. Duk ubangiji Allah ya ce kakkaci abu, akwai hikima daga Allah da ya san ba a ci ne, ko ka santa ko ba ka santa ba. Wa ma uhilla li ghairi Allah bihi, haka Allah ya haramta muku dabbar da aka daga sauti a wajen yankanta da sunan wani Allah. Duk yanka dabbar da aka yanka da sunan wani wanda ba Allah ba, ko annabi na aka ce Muhammad aka yanka, ba a ci. Jibrilu ba a ci, ya balle wani wanda ba su ba. Ba a cin dabba da duk an ka yanka ba bismillah an ka ce ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wal makhaniqatu, haka dabbar da aka shaƙe da hannu ko igiya ko wani abu ya shaƙe ta har ta mutu, to wannan dabba ita ma ba a canta. Wal manquzatu, da wanda aka jefa da dutse ko sanda, duk wani abin da aka jifa da shi ko bindiga ta mutu ba a canta. Wal mutaraddiyatu, wadda ta gangaro a saman duci ko a saman icce ko ta fada rijiya ko wani abin da aka fadawa ta mutu a ciki ne ba a canta. Wannan dihatu, wadda aka tuna da ƙaho yahuda ya mata ciki ta mace, ita ma ba a canta. Allah ce wa ma akala sabu'u, da abin da masu dagi suka ci. Naggenka ko akuyarka ko ragonka na wurin kiyo, sai kura ko zaki ta kame hari ta kashe shi, ka iska ta yage shi ta canye, tana ta iski sauran nama, to ba a cin wannan nama. Suka ce ko da ta yi mai illa da hina rayuwa ko bai rayuwa, to shi ada saɓani kamar da zamu ci, kamar ta zo ta kama makoshi ta yage gashi da kingere amma an yanke makoshi, to kana ida gargagewa tunda an shaƙe an ɗebe inda da ganin wannan wuri mutuwa za a yi. Amma in ta ci ƙafa guda ne dabban na jan jiki, kaga akwai rai, to ana isuwa. Allah ya sa mu gane. Illa ma zakaitum, sai abinda kun ka yanka da kawunanku. Wannan ma zakaitun, Imam Malik ya ce sai dabbobin da Allah ya yi kuka kamo kuka yanka. Imam Shafi ya ce a'a, waɗanga dabbobi na in kun iske su suna da rakin girre ku yanka su. Kuma nan kowa bar malikiya, duk nan an bar malikiya. In yanzu mai mashin ya bige ma akuya, kaga ko hannunta ga hidiga ka gani cewa ka kayu ka kayu ka, to malikiya ce ka kayu ka fa dan malikiya. Shi samu a yan malikiya tsintsa don muka malikiya da nasi, su ko yan malikiya ta kalidiya na yan malikiya yan takalidi babu nasi. Allah ta'ala ya samu gane. Wa ma zubiha ala nusubi, haka Allah ya haramta muku jin dabbar da an ka yanka ma gunki ko jinnu ko magiro ko waye aka yanka don wani abu, da masu yanka don Isa. Shi na kullu aka magana aka rikici akan wasu na cewa to ai an ci ana can a yanka ahli kitabi, ai ana su sun yanka don wa? Don Isa. To ba a yanka dabba da an ka yanke don wani, a yanke don Allah. Wa an taqsimu bil azlam, haka Allah ya hana muku rantsuwa da bugun kibau da ake yi a buga ƙasa, in kaza ya taho gabas, in Bugun alƙalami na da suke yi, dan bugun alƙalami sun sani ana rubuta babu da samu da zuwa da kakkatai da akwai da babu, duk suna rubutawa da guda kuma firi. In ka ga an ka buga ka ɗauko akwai to tahi. In an ka ce ma zauna to ba in ka ɗauko zauna ba ka zuwa. In aure na za kai haka na a gwada ma yi ko bari, ka ɗauko alƙalamin yi to sai ka aure ta, ka ɗauko alƙalamin bari shikenan. In ka ɗauko alƙalamin da abai da komi to sai akwai bugawa. Duk dubaru na kawai. Allah ta'ala ya sa mu gane. Zalikum fisqun, duk waɗanga fasikanci ne. Allah ya ce al-yawma, yau wannan rana ta Arfa sanda wannan aya ka sauka. Allah ya ce ithal ladina kafaru min dinikum, arna sun ɗeba tsammani ga wannan addini naku ya gagare su, sun hau, sun iza, sun danna, sun yi tausa tausa, ƙarhi ɗaya kai yana ci gaba. To yanzu ta kai hagen da wallahi sun ɗeba tsammanin magana a rinjaye shi, sun yadda makamai sun bi. Wala ta khashawhum, kar ku ji tsoron kowane arni, wa hashawni, ku ji tsoro na, inji Allah. Kuma al yawma, yau wannan rana da Allah ka saukar da wannan aya, Allah ya ce akamaltu lakum dinakum, na kammala muku addinin ku. Abinda duk Allah ka so abota mai da shi, Allah ya riga ya ƙara faɗa. Duk abinda in ka bauta ma Allah da shi aka shiga aljanna ya ƙara zuwa. Duk abinda in ka bauta ma Allah da shi ya kana samun gafara Allah ya ƙara zuwa. Wanda duk ya zo bayan wagga aya ya zo, balle shekara 1000 da wucewa ga aya, sai ga wani mutum na tahowa da wasu kayayyaki, wani ma dan mahalki na, wani ko dan gatana. Wallahi tallahi ya karu da ni kai shi. Ba inda shari'a take sai nassin Qur'ani da hadisi. Wanda duk yace yana buɗan da shari'a ga wani abu wanda ba Qur'ani da hadisi ba, yana buɗan abin da babu. Babu shari'a sai Qur'ani da hadisi, babu dai sai Qur'ani da hadisi. Wanda duk ba su bata ta halaka ce. Wa atmamtu alaikum ni'mati, Allah ce kuma na kammala muku na ni'imta, na cika muku ni'imata. Abin da za ku samu yarda Allah yana ciki. Wa raditu lakum al-islama dinan, na yadda muku wannan addini musulunci shine addinin ku. Duk wani addinin da aka yi ba addini na ba, da mai addinin bautar ƙasa, da mai addinin bautar rana, da mai addinin bautar tarmamo, da annabawa, da waliyai, da salihai, da waɗanni, duk wani wanda ka bauta ma ba musulunci na haka ba. Ko da ka kiran ka musulunci na haka yi, ba musulunci na ba, ƙarya ɗaya ta ga bakinka. Addinin musulunci shine addinin bautar Allah. To kuma shi Allah da shi duk wani addini wanda ba musulunci ba, wanda manzon Allah bai karantar ba, ba musulunci ba ne. Musulunci shine addinin da manzon Allah ya karantar kuma ya bauta ma Allah da shi. Sahabban annabi suka fahimce shi ga hannun manzon Allah, aqida da ibada, suka bauta ma Allah da wannan ibada. Tabi'i da suka fahimci wannan magana ga hannun sahabbai, suka bauta ma Allah da wannan, haka tabi'in tabi'in har zuwa yau. Duk wani addinin da ba manzon Allah ya karanta ba da sahabban annabi aka so shiga ba, ba addinin musulunci na ba, wargi ne ko addinin wane. Ko da ya jingina wannan addini ga musulunci, ba musulunci na ba. Yana faɗa daidai da ya shiga romuwa kariyar musulunci. Ka san na kware kowa sai aka jingina gare. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce wa man tsarra fi makhamasatin, wanda yunwa ta matsa, yana wurin aiki, yana tafiya ko wane ne, aka ce kai ci musu, to ga yunwa ta sai gaira mutajanifil ithm, ba wanda ya karkata ga sabon Allah ba, ba sabon Allah ya fi sai ba. Fa inna laha ghafurur rahim, Allah ya yi mai gafara, mai gafara na mai jin kai, ya ci abin da an ka hana saboda lalura in ta wuce ya aje. Allah ya tsama gane. Allah ya ce hadha alladhi amma Allah ya ce hadha alladhi haulana Allahu alaihi fi qawlihi. Allah ya ce yake cewa an haramta muku abubuwa ga sunan daban-daban, illa ma yutla alaikum, sai abin da an ka keɓance muku banda suwa, to ga su. Wa alam anna Allah tabaraka wa ta'ala la yahrumu ma yahrumu illa siyanatu li ibadihi. Ka sani Allah bai haramta abu ya ce haramun na sai don kariya ga bayunai. Wa himayatun lahu min dararin mawjudin fi muharramatin, da kariyar da ke cikin waɗannan abubuwa waɗanda Allah ya haramta. Faqad bayyana li ibadi zalika, Allah ya bayyana wannan abin ga bayinsa. Wa qad la bayyana, hina yiwa kuma wani abin da cuta bai bayyana shi ba. Fa khabara annahu hurima maitata, Allah ya ga an haramta muku cin mai sai lokaci yayi.
Kuma na ga bakin
Na kila in ka fassara tafsir kila ana ka.
Lokaci yayi ko da rabi za ku sallah.
Bana rabin Akwai minti 9.
To bari mu yi ƙoƙari mu tahi, bari mu bi wanda abin ga Ubangiji da baraka wa ta'ala bayan ya haramta mana waɗannan abubuwan da haramce haramce da ya ambata mana, sai Allah ya ce al yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum, a yau kahire sun ɗeba tsammani ga addinin ku. Wa yawman musharan ilayhi yawmul arfa, ran da Allah ka wanga nuni ranar arfa, in tamma Allahu dinahu, Allah ya cika addininsa, wa nasara abdu fata bake bawa ne, wa rasulahu manzonsa, wa khazala ahlal shirki, ya rabe mutanen shirka ikhzalan baligan, tabewa wata kai makura. Ba da ma kanu harisina ala raddil mu'minin, bayan da suna kwaɗayi suna ganin suna da damar kwaɗe masu imani an dimi addinin su, da'iya suna da iko fi zalika ka ganga. Falamma ra'au izzal islam, yayin da suka ƙarfin musulunci, wanta sarihi wa zuhurihi, da taimakonsa da bayyanarsa, ya iso sun ɗeba ɗammani kulle ya isin dukkan ɗeba ɗammani anil mu'min su nasara ga masu imani, an yarja'u ila dinihim, cewa ai za su gama wargin su dawo ga addinin mu. Wa saru yakhafuna minhum wa yakhshawnahum, yanzu sun zama suke tsoro gare su, ba musulmi ka tsoro su ba. Wali hadha fi hadhihi sunna, hadhihi sunnata, don haka wajen wannan shekara allati hajja fiha annabiyyu, wanda manzon Allah ya hajji cikin ta, sanatul ashara dhulhijj hajjal wada'i, shekara ta biyu 10 ga hajjin bankwana, lam yahjir fiha mushriku, wanda ran nan ba haɗu mushrikai ba, musulmi ɗaya na ka hajjin su. Walam ɗin baitullahi uryanan, ba a yi dawafin ɗakin Allah ba uryana tsirara. Fa wali hadha qala ta wala takhashawhum, kar ku ji tsoron arna, su ma tsoro sun tsorata da kowa. Wa khashuni, ku ji tsoron in ji Allah. Fala takhashul mushrikin, kar ku ji tsoron mushrikai. Wa khashallah, ku ji tsoron Allah, allazina tarakum alaihim, wanda ya taimake ku ya kuma su imani akan arna. Wa khazalahum, ya tabar da su, wa radda kaidahum ila nuhurihim, ya mai da makirci suka kawunan su. Al yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce yau na cika muku addinin bitimamin nasari, da ta kammala baku nasara, wa takamili shara'i, da cika dukkan shari'ar da Allah ka so gare ku, zahira wa baɗina, ta bayyana da ɓoye, usulu wal furu'i, ibada ta asali da kuma ta furu'a. Asali shine tauhidi, da furu'a ita ce abin da shahi mu'amala na ibada. Wal hadha kana kitabu wa sunna, don haka yanzu littafin Allah da sunnan manzon Allah kafina kullul kifaya, sun isa sun wadatar dukkan wadata fi ahkamin dini, ga makoce-kocen addini, usulihi wa furu'ihi, asalin shi da rasansa. Fa kulli man mutakallifin ya za'amu, dukkan wanda kare cewa annahu la budda lin nasi fi ma'rifatil aqaidihim, ba makawa ga mutane sun aqida su wa ahkamin da shari'o'in su, ila ulumin ghayr ilmin kitabi wa sunna, zuwa ga wasu ilmma wa'anda ba qur'ani da hadisi ba ne, min ilmin kalami wa ghairihi, masu cewa a san tauhidi da ilmin kalami, fa huwa al-jahil mubtilun, wannan jahili na mubtilun da'awahu, da'awa ta bata tata. Kada da ama anna ad-din la yakmalu, kamar yana cewa addinin ga bai kammala ba, illa ma qalahu wa da'ahu ilayhi, sai abin da wane ya ce kuma kira akai ne. Wa haza min azami zulmi wa tajhil lillahi wa rasulihi, wannan ko mafi girman zalunci na, kuma ya jahilci wa Allah da manzonsa. Wa atamamtu alaikum ni'imati, na cika muku addini na zahira wa batina, bayna ta bayyana ta ɓoye. Wa raditu lakum al-islam dinan, akhtartuhu, na zaɓa musulunci, wasu lahafu, na zaɓai lakum gare ku dinin shi addini, kama raditukum lahu, kamar da muku shiya. Wa qumu bihi, ku tsaye da wannan addini, shukran li rabbikum, kuna masu godiya ga ubangijinku. Wa hamidu allazi manna alaikum bi afdalil adyan, ku yi godiya ga Allah wanda ya muku baiwa da mafi girman addinai, wa asharafiha wa akmalaha, mafi ɗaukaka addinai, mafi kamala addini. Wa man darra, wanda duk ya matsu, alja'ahu lalura, wanda lalura ta matsa da shi, ila akala shay'in min muharramatis sabiqa, zuwa ga cin wasu abin da a haramce haramcen da an so gabata, inda Allah so mata alaikum matatin fil ma'mud, dan yunwa, al mujahati, yunwa ta sa ya ci, gairar mutajanifin ma'ilin lil ismi, ba wanda ya karkata ga sabon Allah ba, bi Allah ya akulu hatta ya durra, kada ya ci sai ya cikin matsuwa, wala yazidu fil akali ala kifatihi, kuma kada ya ƙara bisa ga ya ƙoshi. To bari dan ƙara ko na ƙoshi, a'a, ya tsaya bakin ƙoshi ne. Fa inna Allah ghafurur rahim, bisa ga lalura Allah mai gafara na mai jinƙai.
Haisu abaha lahu akal hadhihi hal, ta yadda Allah ya halatta mai cin wannan abin cikin wannan hali, rahamahu, don rahama Allah, bima yuqimu bihi bi niyyatihi, bisa ga abin da ka tsaya da shi kuma akan niyya tai, wa min ghairi naqsin yalhiquhu fi dinihi, kuma babu wani naqasin da zai faruwa gare ka ga addinin ka. Ba a cewa tun da ka ci yanzu ka ai ka samu illa, kai wani abin da Allah haramta ka. A'a, yanzu da kai da wanda ya ci halak ta asali duk da kuke, domin kowane ya aiki da umarnin Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Abin da kuɗi sawaba, Allah ka ba mu lada akai. Kurakure, Allah shi gafarta mana. Bukatu mu da manya, Allah shi biya muna. Haɗo mu daga mu Allah.